Ashe za mu ga juna, ashe za mu ga juna. Yau ashe za mu ga juna, ashe za mu ga juna. Yau ashe za mu ga juna, ashe za mu ga juna.
Gashi.
Very beautiful wallahi.
Hello? Wai dan Allah me yasa ka cika naci ne? Ina tunanin mun gama ko? To shikenan, ka bari idan dawo sai mu yi magana.
Hajiya, sai dai canjin ne kuma bai abin nan ba, ban san yadda za mu yi ba.
A babu damuwa, ka fashi kawai.
Kai, na gode fa.
Yawwa.
Beautiful wallahi. Allah ya saka da alkhairi.
Kada ki ce mu har kin ƙaraso.
Sai dai idan na fasa faɗa, amma na ƙaraso.
To turo ƙofar kawai zaki ki shigo, na bar miki ita a buɗe. Okay.
Juna, ashe za mu ga juna, ashe za mu ga juna.
Yazid, ashe za mu ga juna? Ashe mafarkin da nake yi kullum zai zama gaskiya? Ashe lokaci zai bani damar ganin ka, Yazid?
Na daɗe ina jiran zuwan wannan ranar da zan yi tozali da ke karo na farko a rayuwata.
Kai, Allah ya saka wanda ya ƙirƙiri Facebook da alkhairi. Domin shi ya ba mu damar sanin juna, ya ba mu damar sanin sirrikan da ke ƙarshen zukatanmu.
Ina farin cikin zuwan wannan ranar da zan kalli cikin idanunki Sannan in faɗa miki wani sirri da ke ƙarƙashin zuciyata. A tsawon shekara ɗaya da muka yi muna soyayya ba mu ga juna ba.
To amma dai sai ka bari na ajiye abincin da na alƙawarin zan kawo maka sai mu ci gaba da magana ko?
Ashe za mu ga juna.
Ashe za mu ga juna.
Ashe za mu ga juna da ke, mafarki ya zamo zahiri.
Ashe za mu ga juna da kai, mafarki ya zamo zahiri.
Soyayya muka faro ni da ke, kamar wasa mun yi sabo da ke. Kullum burina in yi arba da ke, ashe za mu gana da ni da ke. Duba yau gani nan dab da ke, murna na rasa ya zanayi.
Na kamo da sanka, na ƙosa in ganka, zuciyata in gizani. Cutar so a haka, na samu waraka yau tun da dai ga ka gani. Burina gashi nan ya cika, nishaɗi dole ni zanayi.
Ke ce ta farko wacce na ba soyayya guda ɗaya. Domin kin yi karko, babu kowa sai ke a zuciya. Abin da za ki ji kuma ki gani, mamaki dole ne za ki.
Ashe za mu ga juna da kai, mafarki ya zamo zahiri.
Ashe za mu ga juna da ke, mafarki ya zamo zahiri.
Babbar rana yau gurina a cikin rayuwata. Tarihina a ƙauna, kai ne farko na furta. Yadda nake jina idan babu kai, ba wanda zan bai wa suna masoyi.
Ni na rera waƙa, rawa ke ki taka, hakan za ya burge ni. Mota ke ki tuka, tuwo ni in tuka, inda ke za ki gwada ni. Babin da ba zan yi domin ke ba, kan faranta miki ba ni yin laulayi.
Ashe za mu ga juna da kai, mafarki ya zamo zahiri.
Ina ganin kamata ya mu shiga daga ciki ko? Saboda ina ganin za mu fi jin daɗin tattaunawar a ciki.
Ciki kuma?
Eh, daga ciki mana. Ko ba za ki bi ni ba ne?
Ba binka ne ba zan yi ba. Domin ka san soyayyarka babu wata abu da za ta iya hana ni yi. Kawai dai ina ganin kamar nan ɗin zai fi.
Mu shiga daga ciki.
Yazid. Amma me yasa ka keɓe kanka daga cikin mutane?
Ah, ba zama zaki ba.
To me zan yi?
Kuka zaki.
Kuka kuma?
Ƙwarai kuwa. Kukan nadamar sani na zaki.
Yazid, da Allah mu aje maganan wasan nan a gefe. Na yarda da mamakin da kace zaka bani.
Ba sai ka bani ba. Yanzu kawai abin da ya kamata shine mu zauna mu nuna junan masoyar da muka daɗe muna son mu kasance tare.
Ba wasa nake miki ba. Kin manta na taɓa gaya miki cewa ranar da muka haɗu zan baki mamaki mai girma?
A koda yaushe ina sauraron jin wani abu daga gare ka, Yazid.
Duk ranar da muka haɗu da ke, zan sanar da ke wani sirri da zaki daɗe kina mamaki.
Sirri kuma? Menene shi ba za ka sanar da ni yanzu ba?
Kika sani ko ba alkhairi ba ne? Naga kina ta zumuɗin ki ji wani irin sirri ne wannan.
To ai baka sani ba, ba na taɓa kallon ka a mutumin da zai sanar da ni wani abu wanda ba alkhairi ba. Na san duk abin da za ka sanar da ni zai zama alkhairi. Don haka na yarda mu bar shi ya zama mana abubuwan da za mu tattauna na farin ciki ranar da muka fara haɗuwa da kai.
Lallai za ki sha mamaki.
Yazid kenan. Wannan dai mamaki, Allah ya kawo ranar da zan gaishe. Don Allah idan wasa ne ka daina.
Idan kika sake ɗauka da wasa nake, sai na miki abin da ya fi wannan.
Yazid, me ke faruwa ne? Me na yi maka? Ko dai ba Yazid ɗin da na sani ba ne?
Kwarai kuwa ni ne. Ni ne Yazid ɗin da kuka shafa fiye da shekara kuna soyayya.
To me za ka yi min?
Ɗaure ki zan yi kamar yadda ake ɗaura dabbobi a turaku, domin in tabbatar miki da wannan sirrin da na ce miki zan nuna miki. Kuma sa'an nan ki sani, ko kin yi ihu a nan ba zai amfana miki komai ba. Babu wani wanda zai iya jin ki, balantana a kawo miki wani ɗauki a nan.
Yau ashe za mu ga juna, ashe za mu ga juna. Yau ashe za mu ga juna, ashe za mu ga juna. Ashe za mu ga juna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To.
Ka dawo?
Eh. Ya na ganke kaɗai a gida?
Eh, ɗazun nan ne Nafisa ta fita.
Ta fita kuma? Sau nawa ina miki magana game da irin barinta tana fita ɗin haka?
Ai ni bana son takura mutane.
Takura mata ko killacewa? Ai tsayawa kina lura da inda take zuwa da kuma lokacin da take fita. Wannan ai shine gata. Kin ba abin da ke faruwa a ƙasar nan.
Eh to, na ga ba ita kaɗai ta fita ba.
Da wasu ka fita?
Faruk.
Ok, to. Sauki sauki dai, amma gaskiya bana so ki dinga barin tana irin wannan fita, kin ji?
To.
Sai ka fito. Me ne maka, Yazid? Kar ka manta, soyayya muka yi da kai ba ƙiyayya ba. Sannan ban taɓa tunanin ka da sharri ko da wani mummunar abu ba tsawon rayuwar da muka yi da kai.
Ni kuma kullum cikin tsanarki nake. Ina takaicin samun farin ciki da kike yi da kalamaina a baya.
Dan Allah Yazid, ka bar nan tafi gida ba sai kai min komai ba. Ka bar na tafi da mamakin rashin soyayyar da ka nuna min. Dan Allah.
Ke shashasha ce. A ina kika taɓa ganin mutum ya ɗana tarko fiye da shekara ɗaya? Ya kama sannan ya bar abin da ya kama ya tafi ya gudun masa.
Zan ɗaure ki da wannan kacar har sai lokacin da na cimma burina.
Kada ki ce min har yanzu ba su dawo ba.
Wallahi har yanzu ba su dawo ba. Ni da kaina mamaki nake ta yi ta yaya har yanzu ba su dawo ba.
Ina zuwa. Bai kamata a ce ba su dawo haka ba, amma bari in kira waya.
Salamu alaikum, Daddy.
Amin alaikum salam. Ina kuke ne?
Eh, ina hanya yanzu haka.
Amma dai ka tabbatar min da cewa kuna tare ko?
Tare da wa?
A'a, Zainab ta ce min tare ku fita da Nafisa.
Au, eh, haka ne, tare muka fita muka je unguwa. Ga ta nan ma tana gefe na tana zaune a mota.
Ba ni ita mi magana.
Hmm? Me kace?
Cewa ne ka bani ko da ke bar ma kawai idan kun dawo mai magana.
Okay.
Suna hanya suna zuwa.
Nafisa, waya ki ɗauka mana. Ki ɗau waya mana jikina ina da Allah.
Ashe za mu ga juna. Ashe za mu ga juna. Ashe za mu ga juna.
A duk lokacin da nake maganar ka, kawai sai an ga kiranka a cikin wayata. Duk lokacin da kake min irin waɗannan kalaman, sai in ji ni kamar wata sarauniya, kamar na fi kowace mace. Tun ƙarfe nawa? To shi kenan, sai na zo. Wow. Amma yanzu ya zan in fita daga gidan nan? Faruk. Faruk shine makullin fitana daga gidan nan. Bari in same shi.
Yau ashe za mu ga juna. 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 Ramuwar gayya, wani ya shirya, ya ɗauniya, ya bar hanyar daidai, ina mafita ne, mafita, ina mafita, na ce ina mafita.
Hello? Da Allah malam gana ƙofar gida. Okay.
Oi, haka.
Wallahi fa ya ne.
Ba dai sai yanzu ka zo mu je ba.
To baka san ma wani abu, Jamil. Tafiyan nan ba ina gaskiya ba za ma ta yi ba.
Saboda me?
Saboda gaba ɗaya jikina ya riga da ya mutu, wallahi jikina duk yayi sanyi, na gaji.
Amma me ya rinjayi tunaninka akan haka?
Nafisa.
In dai Nafisa ne, babu ranar da zaka daina fama da takaici a kanta. Kullum kana tattare cikin baƙin ciki a kanta. Kullum kana tafe da nadama.
Jamil, ko me yasa kake faɗan irin wayannan mugayen kalaman akan Nafisa ne? Me yasa dan Allah?
Akan Nafisa, matuƙar baka cire al'amuranka daga cikin nata ba, ba za su taɓa daina lalacewa ba.
Jamil kenan. To ai abin da baka sani ba shine ba ni ne nake sawa zuciyata san Nafisa ba. San Nafisa ne yake shiga zuciyata ya tare min yawa. Na rasa yanda zan yi. Gashi yau a dalilin haka Nafisa ta sa na aikata abin da nake tunanin zai iya zama matsala tattare da rayuwata. Ɗazuwa ta same ni ina wankin mota a compound. Ta umarce ni da in raka ta unguwa. Na sha mamakin haka. Duk da ni ne nake bibiyar Nafisa, ita kuma tana wulaƙanta ni. Amma sai gashi Nafisa da kanta ta zo gurina tana neman alfarma.
Yana kamar baka yi maraba da zuwa na ba.
Nafisa, saboda me kika ce haka? Bayan duk duniya babu wacce ta san zan in na ganta a kusa da ni zan yi farin ciki kamar ke.
To me yasa ko sallama ta baka amsa?
Mamaki ne kawai ya cika min ciki. Saboda ni gani nake kamar ban kai matsayin da zaki zo gurina ba.
To ka ɗauka ka kai tunda na zo neman alfarma a gurinka.
Alfarma?
Ƙwarai kuwa, alfarma nake nema a gurinka.
Nafisa, ki hanzarin sanar da ni alfarmar da kike nema a gurina, ni kuma zan miki.
Akwai wata ƙawata da muka yi alƙawarin zan je gurinta. Ka san yadda baba ya matsanta akan rashin fita na. Yanzu idan na ce zan fita, Anti Zainab ba za ta bar ni ba.
Wannan gaskiya ne, haka ne. To amma ke yanzu me kike so?
So nake kai wa Anti Zainab magana. Ka ce mata za mu fita tare da kai. Idan ya so ko a ƙofar gidan ne sai ka ajiye ni. In na gama sai in kira ka zo ka ɗauke ni.
To wannan ai mai sauƙi ne, Nafisa. Ni da na daɗe ina bara samun dama irin wannan, kuma gashi yau Allah ya kawo mu, kar ki damu. Mu je cikin zan samu Anti Zainab zan sanar da ita, kuma insha Allah na san za ta yadda. Mu je.
To ka an ƙara su goge maka ko?
A'a, ni zaki zo la? Ke dai mu je kawai na sanar da ita, kar ki damu. Mu je.
Kayan sun zo? A haba dai. To shi kenan. Babu damuwa. Allah ya nuna mana lokacin. Ai na fi kowa jin daɗi ma. To shi kenan. To shi kenan.
Anti Zainab.
Kar ku bari mamaki ya tarnaƙe ni mana yaran nan. Ku ne a tare yanzu ina ganin ku haka?
Anti kenan. Ai dama lokaci ne. Kuma yayi, saboda haka zaki ci gaba da ganin mu a tare. A yanzu ma wata alfarma muka zo nema gurinki. Wata unguwa muke so mu je, shine muka ce bari mu zo mu miki bayani ko?
Amma kuna da tabbacin cewa Alhaji baya so ta dinga fita?
Mun san da haka, Anti Zainab, shi yasa ba mu mishi magana ba. Amma na san idan kika ce mishi da ya fara kuma ka fita, ba zai faɗa ba insha Allah.
Shi ya sa kika zo da shi kenan.
Anti Zainab, a'a, dama mun shirya tare za mu fita. A yanzu dai kawai dai ki ba mu izini mu fita ɗin insha Allah, kuma ba za mu daɗe ba za mu dawo. Ko?
Ku tabbatar da cewa za ku dawo da wuri kafin ya dawo gidan nan.
Insha Allah.
Mu je ko?
Bari in je in shirya in fito sai mu tafi.
Okay.
Kai, yaro, ina kake kalla? A gaban antin taka?
To shikenan, ni zan shiga daga ciki sai mun yi waya ko?
Na gode da kika bani damar kaɗaicewa tare da ke ba tare da kin hantare ni ba.
To shikenan, kai haƙuri duk abubuwan da na yi maka a baya. Ni kaina ba a na ne maka ba. Kuma duk da na san yanzu ni kaɗai ce matsalar ka ko?
Ban taɓa jin haushin ki ba saboda bai kamata na ji ba. Ba zan yadda kina bakanta min rai ba saboda zuciyata ba za ta lamunta da hakan ba saboda ke nake so. Ina so ki yadda da hakan, Nafisa.
To shikenan, sai mun yi waya.
Bye.
Yau ashe za mu ga juna.
Shine yanzu Daɗi ya kira ni a waya akan yana so mu koma gida tare. Kuma na yi ta kiran wayan Nafisa amma ta ki ɗauka.
Kai kuskure gaskiya. Tun da ka amsa cewa kuna tare.
Ba laifina ba ne, Jamil. Yadda nake neman soyayyar Nafisa, zan iya aikata komai domin na samu soyayyarta.
Faruk, me yasa kake son wanda baya son ka? Son wacce ba ta son ka har wani abin alfahari ne a gare ka? Gashi yanzu ka jawo kanka, ka jefa kanka cikin matsala. Ina amfanin haka?
Ni ba abin da nake ta jin tsoro kenan, Jamil. Kuma abin da nake hango wa kaina kenan matsala.
Tsoro kuma? Ai tsoro ya ƙare. Saboda ka riga da ka kama kanka da kanka. Kaga, ka ƙara kiranta a waya ko Allah zai sa a dace.
Ba ta ɗauka ba, Jamil. Ta ki ɗauka.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.